Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mungun Butulci, littafin mawallafiya Hajiya Habiba Abubakar Imam, wadda Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci su ne waɗanda suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Barira ta ce, "Sannu Hajiya." Dr. Samiha ta ce, "Yauwa Barira, ya na kin tashi ne?" Ta kaɗa kai, "Ina son na koma gida ne domin na ga yamma ta yi." Ta zauna tana kallon ta ce da ita, "To Barira, maganar da muka yi kuma idan na gama shawara zan neme ki har gida." Ta rusuna ta ce, "To Hajiya, na gode ƙwarai da gaske, Allah ya ƙara arziki, ina kuma ƙara godiya akan kula mini da ‘ya da kike yi, domin ga dukkanin alamu tana cikin kwanciyar hankali a gidan nan. Na gode." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ta ɗaga mata hannu ta ce, "Babu komai, ba damuwa, na sha gaya miki cewa shi ɗa na kowa ne, don haka babu amfanin ki rinƙa yi mun godiya, tunda ni na san kaina nake yi mawa, kuma ina yi domin Allah ne." Ta ƙara rusunawa ta ce, "Allah ya ƙara muku buɗi." Dr. SS Daura ta ɗaga saman filon kujeran da take zaune a kai ta ɗauko kuɗi ₦3,000 ta bata. Da sauri ta amsa tana godiya. Daga bisani ta ƙara yi mata sallama ta kuma samu Rabi har kicin ita ma ta mata sallama. Sannan ta tafi. A har kullum idan ta shiga gidan nan ba ta ƙaunar fitowa saboda tsananin daula da ni'imar da take sha. Haka ta tafi zuciyarta na cike da sake-sake a kan Najuwa da kuma tunanin anya za ta zo inda take kuwa? Kwanaki biyu tsakani Dr. SS Daura na zauna a ofis ɗinta, wayar mahaifiyarta ta shigo wayarta, da sauri ta ɗauka. Jin muryar Hajiya Mursiya na rawa ya sa ta samu kanta cikin gigita. A gaggauce ta tambaye ta, "Hajiya, lafiya kuwa?" Daga ɓangaren Hajiya Marsiya ta numfasa ta ce, "Samiha, duk abin da kike yi ki ajiye ki taho Daura, domin Allah ya yi wa Hajiya Shafa'atu rasuwa." A gigice Dr. Samiha ta ce, "Hajiya Shafa'atu ta rasu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaushe ne?" "Yau, sanadiyar haɗarin mota, daga ita har direban sun rasu, shi kuma Alhaji Abdullahi yana kwance a babban asibitin Daura, bai ma san wanda ke kansa ba, saboda duk jikinsa babu inda bai bugu ba, ya kuma samu karaya ɗaya a hannunsa na hagu. Hakika an yi ƙazamin haɗari, hankulan kowa ya tashi, don haka ke ma ki hanzarta zuwa domin kowa yana gida." Dr. SS Daura ta rintse idanuwanta hawaye ya shiga malala mata. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Ina nan bisa hanya Hajiya." Daga nan ta yi ƙasa da wayar tata ta ɗora kanta a saman tebur, kuka take sosai. Ta ji rasuwar Hajiya Shafa'atu, domin har abada ba za ta taɓa mantawa da son da ta nuna mata ba, duk da irin abubuwan da suka biyo baya. Hajiya Shafa'atu ba ta taɓa nuna tsanarta a gare ta ba, ta yi mata uzuri, ba ta taɓa canza mata fuska a game da abubuwan da suka faru a.
Akan ɗanta da ita ba. Daga ƙarshe ajiye komai Dr. Samiha ta yi ta nufo gida. A gidan ma shiri ta shiga yi, a yayin da ta kira Alhaji Ma'aruf a waya ta sanar da shi rashin da aka yi musu da son tana son tafiya Daura a yanzun nan. Ya yi mata gaisuwa sannan ya ba ta umarnin ta tafi, shi ma zai biyo bayan ta koda gobe ne. Dr. SS Daura ta ga dacewar Najuwa ta tafi gidan mahaifiyarta ta zauna kafin ta dawo domin su samu su gana da juna sosai. Amma ita Najuwa bata so hakan ba, ta so ta bi Dr. SS Daura da Ihsan Dauran, amma ba za ta iya bijirewa umarnin momin nata ba. Tana ganin Dr. SS Daura ta gama shiri, ta kira Rabi ta bar mata gida. Sannan ta zuba su a mota suka tafi har fage, ƙofar gidan ta sauke ta, ta miƙa mata ₦2,000. Gashi nan, ko za ki nemi wani abu kafin in dawo. Ki kuma kula da kanki sosai yadda ya kamata, ki gaida min da Bariran, ki gaya mata ina sauri ne shi yasa ban shigo ba. Ta amshi kuɗin gami da dafa kafaɗar Ihsan, a dame take ta ce, "Ihsan, sai mun yi waya ko?" Ita ma ranta babu daɗi ta ce, "To Najuwa, zan kira ki, ki gaida min da inna." Najuwa ta ce, "Zan gaya mata insha Allahu." Ta juya ga Dr. SS Daura, damuwar da take gani a fuskarta ba ƙaramin tayar mata da hankali yake yi ba. Ta tsani duk wani abu da zai kawo tashin hankali a fuskar momin nasu. Lallai ta san wannan mutuwar ta taɓa mominta da yawa. Ta dafa saman hannunta da ke kan sitiyarin motar ta ce, "To momi, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya ƙara haƙuri ya kuma sanyaya zuciyarki." Ta lumshe jajayen idanuwanta ta ce, "Na gode Najuwa, sai mun dawo." Daga nan ta ja motar ta suka tafi, Ihsan da Najuwa na ɗaga wa junarsu hannu. Haka zalika sai da Najuwa ta ga ɓacewar motan a idanunta sannan ta kaɗa kanta ranta a dagule ta faɗa cikin gidan. Haka nan ta samu kanta da faɗuwar gaban tunkarin mahaifiyar tata. Ɗaya daga cikin masu hayar gidan ne uwan talle ta raka Najuwa har ɓangaren Barira, sannan ta dawo kan harkokinta. Cikin sallama Najuwa ta yaye labulen falon ta shiga. Tun daga farkon falon har ƙarshe ledar tsakar ɗaki ne, bayan haka babu komai a falon sai tabarma da wani ƙaramin benci. Zaune Barira take a kan tabarman ta ware ƙafafuwa tana kwasar sanyin ɗakin. Sallamar Najuwa ya sa ta kallon ƙofar ɗakin game da amsawa, ido kawai ta sa mata. Har ta shigo ta zauna a kan saman bencin tana kallon Barira ta ce, "Sannu inna." Barira ta lanƙwashe ƙafafuwa ta ce, "Au, ashe ba mafarki nake yi ba, ke ce dai." Najuwa ta jijjiga kai ta ce, "Wani irin mafarki kuma inna?" "Ni ce mana." Barira ta ce tana ƙare mata kallo, "Ashe masu kuɗi kan ziyarci talakawa?" Cikin rashin jin daɗin maganganunta Najuwa ta ce da ita, "Haba inna, shekaru nawa rabon da mu samu ganin junanmu, bai kamata a ce da irin waɗannan maganganun zaki tare ni ba. Me na yi miki ne a duniya da ban taɓa burge ki ba, ban taɓa yin abu kin ji daɗinsa ba, ba ki taɓa marmarin ki zauna da ni cikin so da ƙauna ba? Me na yi maki da zafi haka ne da tun ina ƙaramata ba ki damu da ni ba haka?" Mamakin maganganun Najuwa ya tilasta ma Barira zuba mata idanuwa har ta kai aya. Barira ta numfasa ta ce, "Ban ji mamakin jin irin waɗannan furucin daga bakinki ba, idan aka yi la'akari da girma da jin daɗin da kike ciki a yanzu. Na ƙara tabbatar da cewa kin manta da matsayina a gare ki kamar yadda kike ƙoƙarin ki manta da mafarkinki. Ki dube ni da kyau." Najuwa ta ɗago tana kallonta ta ci gaba da cewa, "Ban canza ba, ba kuma zan canza ba, har yanzu halina da kika sani yana nan, don haka ki kula. Ki san irin abin da zai dinga fitowa daga bakinki idan kina magana da ni, kin ji ko? Inna, halin nan naki da kike ikirari a kansa shi nake so ki yi haƙuri ki daina. Don ba na jin daɗin irin halin nan naki, don Allah inna ki yi haƙuri, ki yi ƙoƙarin daina halinki a kaina da kuma kowa ma, ki tuna masifar da kika jefa kanki kika kuma jefa ni, wanda ya yi sanadiyyar barinmu mahaifarmu har abada kuma ba mu da halin komawa, don na san farautar mu ake yi kamar yadda maharbi yake farautar zomo a dawa.
Ko wannan kaɗai ya isa ya sa ki san Annabi ya faku akan rayuwa. A gaggauce Barira ta ɗaga mata hannu tana mata tsawa. Ta nuna ta da hannu, idan na ƙara jin kalmar abin da ya faru a baya a bakinki sai na yi mummunar saɓa miki. So kike yi ki tona mana asiri? To bari ki ji in gaya miki, idan kika sake ko da subutar baki ne kika faɗa wa Hajiya Samiha ko ‘'yarta Ihsan ainihin labarinmu, sai na kacaccala namarki na jefa wa karnuka, ko da yake ko kin faɗan ma ke ma kin yi ma kanki ne. Don wannan jin daɗin da kike da fantamawar da kike yi a gidan nan gaba ɗaya zai zama tarihi, don korarki za su yi kamar yadda ake koran kare. Don haka ki kiyaye bakinki ki kuma kula sosai. Najuwa ta yi mata kallon tsaf sannan ta ce da ita, ko alama ba ni da niyyar faɗin ainihin labarinmu ga kowa, domin na san yin hakan bai da maraba da na ɗau wuƙa ne na yi kururuwa na daɓawa kaina, zan ci gaba da rufe bakina domin tsira da mutunci a idon duniya. Barira ta kaɗa kai tana murmushi ta ce da ita, yawwa Najuwa, ashe dai yanzu kin yi hankali kamar yadda naga komai na rayuwarki ya canza, kin ƙara girma, ban taɓa tsammanin kyakkyawar ƙadara na haifa ba sai yanzu. Najuwa ta mata kallon rashin fahimtar ta ta ce, ban fahimci ƙadara kika haifa ba inna. Ta yi murmushi sosai ta ce, eh, ƙaddara mana, ai da sau tari abin da yake sawa na tsangwame ki duk bai wuce idan na dube ki na ga siffarki ba. Nakan yi takaicin babu wani namiji mai kuɗin da zai iya auren ki, balle na huta, na fanshe baƙin cikin rashin 'ya'ya mazan da ban haife su ba. Amma wannan haɗuwar tamu ta bayan shekaru sai na ga komai ya canza. Domin ko ni da nake mahaifiyarki ba ƙaramin sha'awa kika bani ba, kin yi tsananin kyau, fatarki ta canza. Na yi imanin yanzu talaka ba zai iya sunkutar ki ya ce yana son ya aure ki ba. Ke kalar matan manya ce, mai kuɗi ne kawai zai iya auren ki, don shi ne zai iya da buƙatunki har bayan aure. Najuwa ta yi tsam da ranta tana kallon mahaifiyar tata, ko kaɗan ba ta yi mamakin furucin da ke fita daga bakin mahaifiyar tata ba, domin ta san abin da ya fi haka ma tana iya faɗa. Ta ɗan gyara zamanta ta ce, Inna, ni duk fa ban fahimci inda maganganunki suka dosa ba. Barira ta yi dariya ta ce, zan fahimtar da ke yanzun nan kuwa. Ta ƙara gyara zamanta tana kallonta ta ce da ita, na tsani talauci, na san kin san haka ko? Ke ma kuma ya kamata a ce kin tsane shi fiye da yadda ni na tsane shi. Domin talauci saura kaɗan ya yi sanadiyyar ajalinki. Abu ɗaya ne ya sa zan sassauta wa tsanar talauci, shi ne yadda ya yi sanadiyyar haɗa mu da masu arziki irin su Hajiya Samiha da mijinta. Mafarki na cak ya tsaya tun daga ranar da na shiga gidan da kike rayuwa a ciki yanzu. Burina bai wuce ke ma ki sami mai kuɗi ki aura ba, domin haka nake son na fahimtar da ke cewa ba ki ba tsayawa da talaka idan ba mai kuɗi ba, kada ki sake ki ba shi fuska har ya yi tunanin aurenki. Domin mun tashi cikin talauci, mun rayu cikin talauci, amma ko kaɗan ba na fatan mu mutu cikin talauci, domin idan hakan ta kasance ba mu da bambanci da waɗanda suka yi rakiya duniya. Kin fahimce ni yanzu? Najuwa ta yi jim. Wannan karan a ganinta mahaifiyar tata ta faɗi gaskiya, ita kanta ta san yanzu ita matar manya ce. Yanda kuma take ɗanɗanar zumar arziki ba ta tsammanin za ta iya jurewa talauci. Ta ɗago tana kallon Barira ta ce, na fahimce ki inna, Allah ya kawo miji mai arzikin. Cikin fara'a ta ce, yauwa Najuwa ta ce, inna me ya hana ki dawowa gare ni da wuri ne? Ta numfasa ta ce da ita, bari tuna min Najuwa, ba ƙaramar wahala na sha ba bayan barinki a hannun Hajiya Samiha da na yi. Ina can garin Kaduna ina bara, ina roƙo saboda na samu kuɗin da za a yi maki aiki. Amma tsawon wata 4 ko 2,000 ban haɗa su ba. Haka ya sa na dangana domin tunanina ma kin riga kin rasu. Na ci gaba da zama a Kaduna, amma da hankali ne ya kasa kwanciya shine na dawo. A tunanina ko kabarinki ne Hajiya Samiha ta nuna min na yi maki addu'a a lokacin da na zo kuma Sai labari ya sha bamban. Gaskiya na gode wa Hajiya Samiha. Najuwa ta lamshe manyan idanuwanta ta ce, "Ai mace ce da ta cancanci a gode matan, iya tsawon zamana da su ba su taɓa ɓata min ba, babu abin da ba ta yi mini. Ko a na gida ko kuma hidiman makaranta, duk wata sai ta yi mana ɗinkuna kala-kala, tana kula da ni fiye da yadda take kulawa da tilan ɗiyarta wato Ihsan." Barira ta ce, "Shi yasa kika manta da ni, kika daina tunanina ko?" Najuwa ta jinjina kai ta ce, "Ba jin daɗin da nake yi ne yasa na manta da ke ba, a'a, wahalar da kike ɗanɗana mini ne a baya yasa na manta da ke, domin gani nake yi kullum idan kika dawo haka za ki ci gaba da yi mini. Inna, ina son na ga kin ƙaunace ni, kin damu da ni kamar yadda kowane iyaye ke damuwa da 'ya'yansu. Ina kwaɗayin na ga ƙaunata a ƙwayar idanuwarki." Barira ta ƙara lanƙwashe ƙafafuwa ta ce, "Najuwa, duk abin da ya faru a baya ya riga ya wuce. Na san tabbas yanzu kina da ranar da za ki yi mini. Don haka, Najuwa, ni ban taɓa kinki ba. Kin taɓa ganin inda uwa ta ƙi abin da ta haifa? Ina son ki ƙwarai da gaske." Yau ita ce rana ta farko da Najuwa ta ji kyakkyawan furuci a kanta daga bakin mahaifiyar tata. Haka zalika yau ne ta ji santa ya kwaranya a cikin zuciyarta, ta kuma ji babu abin da ba za ta iya yi mata ba matuƙar za ta ƙaunace ta a yanzu. Ta ɗan dube ta ta ce, "Inna, matuƙar za ki nuna mini ƙauna, ni kuma zan cika miki burinki. Babu abin da ba zan iya yi miki ba, matuƙar dai za ki ji daɗi." Barira ta yi murmushi ta ce, "Kin yi alƙawarin hakan?" Ƙwarai kuwa, duk abin da kika ce kina so ba zan kauce masa ba insha Allahu. Ta ƙara murmusawa ta ce, "To na gode Najuwa, ni kuma yanzu ne zan fara nuna miki ƙauna. Ina fatan kuma za ki manta da baya, domin sharrin shaiɗan ne da hange-hange ya sa ni nuna rashin damuwa da ke." Najuwa ta samu kanta cikin farin ciki domin batun yau take addu'ar Allah ya kawo ranar da za ta sasanta da mahaifiyarta ba, ita ma ta zama 'ya mai 'yanci kamar sauran 'ya'yan duniya. To yau dai jin ranta take yi fes, tana addu'ar Allah ya sa ya wuce ya wuce kenan, ba zai ƙara dawowa ba. Kai, Barira sai a batta, in dai batun naira ta ratso to yakan rushe mata komai. Gidan Alhaji Abdullahi Daura cike yake da jama'a, 'yan uwa da abokanan arziki. Ba ma gidansa kaɗai ba, hatta gidan maƙwabcinsa wato marigayi Alhaji Sadiq Daura shi ma cike yake da mutane ana ta karɓar gaisuwa. Tun zuwan Hajiya Samiha tana cikin uwar ɗakin marigayiya Hajiya Shafa'atu, idanunta har sun kumbura saboda kukan da ta sha. Kallon ɗakin kawai take yi tana tunanin irin bidirin da suka sha cikinsa zamanin ƙuruciyarta. Tabbas sun mori ɗakin Hajiya Shafa'atu fiye da yadda suka mori ɗakin mahaifiyarsu a dalilin mace ce mai son mutane. Tana santa kuma tana ƙaunarta, ta damu da ita da farin cikinta, har abada ba za ta taɓa mantawa da ita ba. Sai bayan da aka kira sallar magariba ne sannan Dr. Samiha ta tashi ta fito cikin ɗakin ta nufi komawa gida. Daidai zauren gidan Alhaji Abdullahi suka yi kacibis ga Alhaji Mas'ud, saura kaɗan su gwabji karo. Gaba ɗaya suka ja suka tsaya suna kallon junansu. Dr. Samiha ta kasa ɗauke kallonta ga Alhaji Mas'ud. Rabonta da ta ganshi shekaru 6 kenan cif, duk da ya ƙara matuƙar kyau da cikar kamala, to amma hakan bai hana shi faɗawa ba, ya rame a fuska. Ai rashin uwa ba wasa ba ne, ita ce ta fara ɗauke kallonta daga gare shi. A tausashe ta ce da shi, "Yaya Mas'ud, yaya haƙurinmu kuma?" Alhaji Mas'ud ya rufe idanuwansa ma'abotan kyau da kwarjini, ya dube ta, ya buɗe ya tarwatsa su a kanta ya ce, "Haƙuri sai ma'aikin Allah." Ta yi ƙasa da kanta ta ce da shi, "To Allah ya ji ƙanta, ya sa ta huta, shi kuma Alhaji Allah ya ba shi lafiya." A sanye ya ce da ita, "Amin, na gode." Daga nan ya ratsa bayanta ya wuce ya shige cikin gida. Hajiya Samiha ta bi shi da ido har ya ɓace wa ganinta, ta dawo da kanta ta yi shiru, tunanin abubuwan da suka faru a baya suka shiga dawo mata a game da ita.
Da Mas'ud. Daga bisani ta juya ta fice zuwa gidansu, wanda da ka fito daga gidan Alhaji Abdullahi dama sai gidan Alhaji Sadiq Daura. Gidan nasu ma har yanzu da mutane. Tana shiga Hajiya Marsiya ta dube ta ce, "Yanzu ko Mas'ud ya fita, ai da kin yi masa gaisuwa, yana ta tambayar ki." Cikin rashin son yin maganar ta ce da ita, "Ai mun haɗu, na yi masa gaisuwa." Hajiya Marsiya ta kaɗa kai ta ce, "Kai, ai rasuwar Hajiya Shafa'atu ya girgiza mutane, Allah dai ya ji kanta domin ta samu shaida, mace ce ta gari." Dr. SS Daura ta faɗa kan kujera sharaf. Ta ce, "Hajiya, wallahi na ji mutuwan nan, dole ki ji Samiha, Allah dai ya sa ta huta." Tsawon lokaci babu wanda ya ƙara yin magana, sannan Dr. SS Daura ta ce, "Ban ga matar Mas'ud ba ne." Hajiya Marsiya ta taɓe baki ta ce, "Wannan 'yar mulkin, wai sai gobe ita za ta zo." Cike da mamaki Dr. Samiha ta ce, "Mene kika ce Hajiya? Surukar ta ta rasu, amma ta ce sai gobe za ta zo? Wannan wace irin mace ce, tana da hankali kuwa?" Hajiya Marsiya ta ce, "Da sauƙi dai, da sauƙi dai, ai shi dai Mas'ud bai yi sa'ar mata ba, da a ce yadda yake da hankali haka yi sa'ar mata mai hankali, da komai ya fi mana daɗi, amma ni na san Hajiya Shafa'atu da baƙin cikin Nafisa ta rasu, don ta tafi da burin Mas'ud ya ƙara aure ko ya saki Nafisa." Dr. Samiha ta rintse idanuwanta ta buɗe ta ce da ita, "Mai yayi zafi kuma Hajiya?" Ta ɗan gyara zamanta ta ce, "Ai burin Nafisa ta raba Mas'ud da kowa, don aƙalla Mas'ud ya kusa shekaru 2 rabansa da garin Daura, ko ganawa bai yi da mahaifiyarsa, kuma da ciwon hakan ta rasu. Ai Nafisa ba macen ƙwarai ba ce." Dr. SS Daura ta tsam da ranta, ba ta yi mamakin yadda mahaifiyar tata ta san komai game da rayuwar Mas'ud da matarsa ba, domin ta san duk duniya mahaifiyarta Hajiya Marsiya ba ta da aminiyar da ta wuce mahaifiyar Mas'ud. Ba sa ɓoye wa juna sirrinsu. Hakika Dr. Samiha ba ta ji daɗin halin da Mas'ud yake ciki ba, domin a irin hankali da mutuncinsa gami da nutsuwarsa, da mace kamila mai tsoron Allah ya dace ya yi zaman aure da ita ba irin Nafisa ba. Ta ji tausayinsa sosai ta kuma yi masa fatan alkhairi, domin dai ko da suka nisanci juna har yanzu yana nan a matsayin babban amininta, duk da faruwan abubuwan da suka faru a baya ba ta taɓa canzawa tuwo suna. Washe gari Alhaji Ma'aruf ya iso Daura ya yi gaisuwa, sun daɗe tare da Mas'ud da Bello, inda daga bisani ya shiga cikin gida ya yi wa Hajiya Marsiya gaisuwa, sannan ya sami keɓewa da matarsa. "Yaushe za ki dawo ne?" ya tambaye ta. Yana kallonta ta ɗan jijjiga kai ta ce da shi, "Sai an yi uku a yi sannan zan koma gida." Ya ɗan kaɗa kansa ya ce da ita, "Dukkin rami." Ta ɗan yi murmushin yaƙe ta ce da shi, "To ya zan yi baban Ihsan, rasuwar nan ta taɓa ni sosai wallahi, Hajiya Shafa'atu tana da kirki matuƙa." Ya ajiye wani irin numfashi ya ce da ita, "Allah dai ya sa ta huta. Ni zan wuce, zan je na gaida yaya Habi sannan na wuce Kano. Ba wata matsala dai ko?" Ta kaɗa kai ta ce, "Babu matsala baban Ihsan, Allah ya kiyaye hanya." Ya ce da ita, "Amin, ina Ihsan ne?" Ta ce, "Tana gidan Gwaggo Saude, ka santa ba ta shiri da taron jama'a, tun da ta ga gidan a cike ta gudu gidan Gwaggo Saude." Ya ce, "To, ki gaishe min da ita." Daga nan suka yi sallama ya tafi. Kusan la'asar sai ga yaya Habi ta zo gaisuwa, wanda ita kanta Dr. Samiha ta ji daɗin hakan, duk da ta san mai yiwuwa Alhaji Ma'aruf ne ya matsa mata da ta zo ɗin, bata daɗe ba kuma ta tafi. Ita ko matar Mas'ud Hajiya Nafisa bata zo ba sai kusan yamma da 'ya'yanta duka biyun ta zo daga Kaduna. Tunda ta zo ta buɗe ɗakinta da ke cikin gidan Alhaji Abdullahi nan ta yada zango. Bata fita ko ina ba sai dai a same ta a ɗakin tana ciki tana cika da batsewa. Su kansu yaran duk sun zama 'yan mata, Nabila ne da Fadila. To ba su da wani sakewa don ba su saba da gidan ba balle ma jama'ar gidan tunda ba kawo su take yi ba. Har ɗaki Hajiya Samiha ta same ta, wanda a shekaru 15 da auren Hajiya Nafisa wannan shine ganinta da ita na biyar. Sun gaisa sannan ta mata ta'aziyyar rasuwar surukar tata, kamar kullum idan sun haɗu ta amsa mata cikin shan mur tare da dakewa.
Wanda wannan halayen nata yana ɗaya daga cikin abin da ya sa jininsu bai taɓa haɗuwa ba, domin dai a ganin Dr. Samiha Nafisa ba ta da hankali, domin idan ba rashin hankali ba, ba ta ga dalilin da zai sa Nafisa ta dinga kishi da ita ba akan abin da ya riga ya wuce a baya, ya zama tarihi. Domin ta san dai komai tsiya ba za ta taɓa auren Mas'ud ba tunda tana da mijinta, amma ita ga Nafisa ko da ta san Hajiya Samiha tana da aurenta ba kuma za ta aura mata miji ba, amma hakan bai kwantar da hankalinta ba, hakan nan take jin tsanar Dr. SS a cikin ranta. Kwata-kwata jininsu bai haɗu ba. To yau ma ɗin dai Dr. Samiha bata zauna a ɗakin ba, tana gama yi mata gaisuwa ta kakkaɓe rigarta ta bar ɗakin tana mai la'antar halaye irin na Nafisa a cikin zuciyarta. Bayan an yi uku ne Dr. SS Zaura za ta koma Kano, amma tana da shawara ɗaya a game da Alhaji Abdullahi. To masu sauraron mu, domin jin yadda wannan labari zai ci gaba, ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Hajiya Habiba Abubakar Imam, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Abdullahi Wada. Taku Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.